Ne kuma sai in game da shi da cikin ƙasa gafara.
Mm.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
معنى الحديث
Abin da ake nufi da wannan hadisin,
من تقرب إلي بطاعتي
wanda ya nemi kusaci zuwa gare ni ta fuskar bina ya aikata ayyukan da ni ma sai in kusato gare shi da rahama ta, rahama ta ce za ta kusato shi.
تقربت إليه برحمتي، وإن زاد زدت،
Idan ya daɗe ni ma zan masa daɗe.
Mhm.
وإن أتاني يمشي
In ya zo min yana tafiya ma ya yi gaggawa a cikin bina, ni kuma sai in yi masa da sauri.
وأسرع في طاعتي أتيته هرولة، أو سببت عليه
Ai ma'ana in zuba masa rahama da sauri.
فسببته
In tsere masa a wajen aiki.
ولم أفت
Ba zan buƙatar da shi zuwa tafiya mai yawa ba da dan wajen saduwa zuwa abin da ake nufi.
المقصود. وقرآن الأرض
Qurabul arri ana faɗar sa bi rabbil qafi qurabu. Wani ƙarin ƙasar aka ce kuma kirabu.
ويقال بالكسر ورم
Amma a ce qurabu ya fi inganci ya fi shuhura.
ومعناه
Abin da ake nufi da qurabul arri mil'aha abin da yake kusa da cika ƙasa.
ما يقارب مرآها ملئها، والله أعلم.
Allah shi ne da sani.
وعن جابر رضي الله عنه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول ما الموجبتان؟
An taɓa daga Jabir ibn Abdullahi Allah ya gare shi ya ce wani balarabe ya zo zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, menene ba su wajabta wa bawa ya abu guda biyu masu wajabta wa bawa, ɗaya dai za ta wajabta masa shiga aljanna, ɗaya kuma za ta wajabta masa shiga wuta.
نعم. فقال نعم.
Wayannan abubuwa guda biyu menene su?
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة،
na farko abin da ke wajabtawa bawa shiga aljanna shine cewa duk wanda ya mutu alhali baya tare da wani abu da Allah to zai shiga aljanna.
ومن مات يشرك به شيئا دخل النار.
Wanda kuma duk ya mutu na biyu, abu na biyu wanda yake wajabta shiga wuta. Duk wanda ya mutu yana tare da wani abu da Allah to wannan ba makawa sai ya shiga wuta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin.
وعن انس رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم
Mun karbo daga Anas bin Malik Allah ya gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali Mu'azu Radifu yana abin kwatantawarsa bisa sirri.
رديفه على الرحل، قال: يا معاذ.
Ya ce ya Mu'azu.
نعم. قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Sai Mu'azu ya ce na amsa kiranka ya Rasulullahi wa sadaika.
قال: يا معاذ.
Ya ce ya Mu'azu.
قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Ya Mu'azu ne ya sake cewa labbaika ya Rasulullahi wa sadaika.
قال: يا معاذ.
Manzo Allah ne ya sake kira ce ya Mu'azu.
قال: لبيك يا رسول الله وسعديك.
Mu'azu ya sake cewa labbaika ya Rasulullahi wa sadaika.
ثلاثة.
Har sau uku.
قال:
Sai manzo Allah ya ce ba wani bawa da zai shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, cewa kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne manzansa ne, ya zama ya shaida da gaskatawa ko daga zuciyarsa,
ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار.
sai ko Ubangiji ya haramta namansa ga wuta, wato Allah zai haramta dawwamarsa a wuta. Ta yi ya shiga a ba ko ya shiga ba zai dawwama ba.
قال: يا رسول الله،
Sai dina Mu'azu ya ce ya Rasulullahi,
أفلا أخبر بها الناس؟
bara in je in ba mutane labari da wannan dan su munna.
قال: إذا يتكلوا.
Sai sannan Allah ya ce ai kuma in ka ba su labari kar su dogara da haka, su ki tsayawa su kyawawan ayyuka.
Mm. Na'am.
فأخبر بها معاذ عند موته
To sai na Mu'azu ya ba da labari da wannan inda mauti yayin mutuwarsa nan fita daga laifi.
تأثما. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وقوله تأثما أي خوفا من الإثم في كتم هذا العلم.
Da yake ta asuman ai tsoro daga zunubi a cikin ɓoye wannan ilimin. Yin tsoro daga zunubi a cikin ɓoye wannan ilimin. Allah ya sanya mu daga wannan shaida ba ta gaskiya. Allah ya tabbatar da mu akan ta kan mu koma zuwa gare ka Allah. Rahman Rahim.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira ko daga Abi Sa'id al-Khudri ne Allah ya gare su.
وأبي سعيد الخدري
Shi mai ruwayar ya kokonto daga waye karɓo, ya san ya karɓo ne daga ɗaya daga cikin su, amma ya manta wanne ne.
Na'am.
Da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri duk suna cikin sahabban da yake sun ruwaito hadisi fiye da 1000.
Mhm.
Kowanne a cikin su ya ruwaito fiye da hadisi 1000, amma shi Abu Huraira shi ne kan gaba.
Mm.
Yayin da shi Abu Sa'id al-Khudri shi ne na ƙasa, domin shi abin da ya ruwaito ya haura 1000 ne da kaɗan, 1,100 ne da wani abu. Shi ko Abu Huraira ya ruwaito fiye da hadisai 5,000. Su bakwai ne dai sahabban da yake sun ruwaito fiye da hadisi 1000 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da shi Abu Huraira da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik da Aisha da Abdullahi bin Jabir da kuma shi Abu Sa'id To wayannan su ne wanda yake sun kowannen su ya rawaito fiye da hadisi biyu.
Na'am.
Amma shi Abu Hurairah shi ke kan gaba, daga shi sai Abdullahi Umar, sai Anas, sannan Aisha, sannan kuma Abdullahi Abbas, sai Abdullahi Jabir, sai kuma sai Jabir ibn Abdullahi, sai Jabir ibn Abdullahi, sannan Abu Sa'id al-Khudri.
Na'am. Na'am. Na'am.
To
ولا يضر الشك في عين الصحابي.
kokonto a cikin ainihin sahabin bai cutar ba. Dan mai ruwaya ya tabbatar hadisin ya karɓa daga sahabi, amma sai mance wanne ne a cikin sahabbai ya karɓa hadisin a wajensa, to wannan bai cuci hadisin nasa ba.
ولا يضر السنة
Ya annahum su sahabbai baki ɗayan su adalai ne. Yasa ko da ma ya tabbatar cewa sahabin ne amma ya mance sunansa, ya zamo ya kama da mufani, ya zamo ya kama da mufani, to amma duk da haka tunda sahabi ne ba za a kiransa mufani ba. Saboda yadda za a kira shi mufani wanda za a ce haka zai hukunta ce hadisin yana da rauni inda yake ba sahabi ba. Da wanda yake ba sahabi ba ta yi zama adali, ta yi zama ba adali ba. Amma sabon annabi Allah ya kare da a gare su gaba ɗayan su dukkanin su adalai ne. Kullu asabihi udulu kama a hasara qauman lahum bihim ijra'u.
Mm. Mm.
Duk sabon annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya adalai ne. Shi yasa mutanen da za su ɗau wani a cikin sahabban annabi, su ɗau wani a cikin sahabbai su ce za su tauye matsayinsa, ko su ce wai sai sun faɗa ga laifinsa, waɗannan kan sun yi babba asara, sun yi babba asara, suna son su kawo suka inda Allah ya tsarkake. لقد رضي الله عن المؤمنين والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da matsayin da suka samu a wajen sa. To wanda gaba ya ce bai yarda da wani a cikin su ba, shi yake wahal da kansa, shi ne yake ɗora wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, da da ya fi ƙarfin shi ya ɗauka. To ya ce
قال: لما كان غزوة تبوك
yayin da ya koyo mu ga zuwa Tabuk, ranar yaƙin Tabuk ya zo,
أصاب الناس
maja'atu sai yunwa ta samu mutane a cikin wannan irin yaƙin.
فقالوا: يا رسول الله،
Suka ce ya Rasulallahi, da kai mana izini
لو أذنت لنا لنحرنا موادعنا
ya sun ya so mu yanka ‘yan dabbobinmu, mu sassoke dabbobinmu, raƙuman da muke zuwa ɗebo ruwa.
فأكلنا فابتهنا.
In ya so mu ci, mu miya, mu miya.
فقال رسول الله صلى الله عليه
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ku yi, ya yi kyau.
وسلم. فجاء عمر رضي الله
Da sai na Umar ya ji abin da sahabbai suka nemi annabi ya musu izini, kuma annabi ya musu izini a kai, sai ya maza ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا
Ya ce ya Rasulullahi, idan ka ƙyale su suka yi haka, ai abin da ake ɗebo ruwan da shi ko abin da ake ɗaukar kaya da shi sai ya karanci, sai dabbobi su zamo sun karanta.
إن فعلت قل الزار، ولكن ادعهم بقول أزواجهم،
Sai dai abin da nake so kai kiransu da ragowar ɗan abincin da ya rage musu, su kawo ɗan abincin da ya rage musu, kowa ya kawo nasa.
ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة،
Sannan ka roƙa musu Allah cewa Allah ya sanya albarka a ciki.
لعل الله أن يجعل في ذلك البركة.
Ko dai Ubangiji an yi tsala lahum fi zalika albarakata, zai sanya albarka gare su a cikin wannan.
نعم. فقال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, wannan shawara ta ko ta yi. Wannan shawara ta ko ta yi.
أن دعا بنبي
Sai manzo Allah ya sa aka kawo wata fata, aka shimfiɗa fatar.
فذكره، ثم دعا بقول أزواج،
Sannan ya ce kowa ya kawo ɗan abin da ya rage a gurinsa na daga abinci.
فجعل الرجل يجيء بكف
Bukatar zo wani sai ya zo da tafin masara, wani ya zo da tafin dabino, iyaka abin da ya rage kenan.
ويجيء ويجيء
Wani ya zo da gunto gurasa.
حتى إذا اجتمع على النبي
In zalika shar'un yasirun, har ya zama ɗan abu ɗan kaɗan ya taru sa fatan nan daga wannan.
فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركة،
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a da albarka.
Mhm.
فقال: كلوا في أوعيتكم
Sannan ya ce ku riƙa a cikin jakunkunan ku.
وأهلي في أوعيتكم،
Suka riƙa a cikin jakunkunan su.
حتى ما تركوا في الأسفل
Har ya zama ba a bar a wata jaka ba ko ƙwarya a cikin runduna sai an cika ta daga wannan abincin.
إلا ملأوا، وأكلوا
Suka ci har suka ƙoshi.
وقال
Ragowa ta saura.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أشهد أن لا إله إلا الله
na shaida cewa ba wanda ya cancanta bauta masa in ba Allah ba, cewa kuma ni manzon Allah ne.
لا يلقى الله بهما عبد
Wannan shaidan nan guda biyu ba inda za a yi a bawa ya gamu da Allah yana kansu in dai ba yana kokonto ba, bai guje ba ya zama an tsare shi daga aljanna.
غير شاك فيحجب عن الجنة.
Duk wanda ya je da shaidan nan guda biyu wajen Allah to ba makawa sai ya shiga aljanna ko da a ƙarshe ne.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito hadisin.
وعن عتبان بن مالك
An karɓo daga Itbanu bin Malik, Allah ya gare shi.
وهو ممن شهد بدرا.
Shi Itbanu yana daga wanda suka halarci yaƙin Badar, wato mutumin Madina ne, yana daga Banu Hazar.
Na'am. Na'am.
Banu Hazar ne.
Mhm.
قال: كنت أصلي.
Yace kuma wato a Buhari da Muslim gaba ɗaya wannan hadisin kawai yake da shi. Shi yasa shi Itbanu yana daga wahidani masu hadisi daidai a cikin Buhari ko Muslim.
Subhanallah.
Ba shi da wani hadisi a Buhari ko a Muslim ɗin ba wannan hadisin ba.
Na'am.
Yace na kasance ina sallah ga mutane na, su ne Banu Salim.
نعم. وكان يقول بيني وبينهم واد
Ya kasance akwai wata hanyar ruwa da take tsarewa tsakanina da su.
إذا جاءت الأمطار
Idan an yi ruwan sama mai yawa sai ya zama wannan hanyar ruwan ta cika da ruwa.
فيشق عليه إحساسه
Sai ya zama ƙetare shi ya wahaltar da ni.
قبل مسجدهم.
In je inda masallacin nasu yake.
فجئت رسول الله صلى الله عليه
Sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace da shi hakika ni ganina yana da rauni, idanuna suna da rauni.
وسلم له: إني أنكرت بصري وإن
Ga dai a sannan ba tsoho ba ne, amma kuma sai Allah ya sa ganin nasa yana da ɗan rauni. Dan an ce har khilafar Sayyidina Muawiya sai sannan ya wafati. Daga bayan wafatin Annabi da ya fiye da shekara 30 sannan ya wafati. Wa innal wadi, a hakika hanyar ruwan nan wanda take tsakanina da mutane na yana cika da ruwa idan an yi ruwan sama mai yawa.
الذي بيني وبينهم يشيل فيشق عليه الإخوان.
In ƙetare ta sai ya zama yana wahal da ni.
فوددت أنك
Shi yasa nake burin a ce ka zo gidana kai sallah a gidana a waje da zan riƙe shi, nan ne zan ringa yin sallah.
فتصلي كان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu zan aikata. Daga wannan yana daga cewa a nufi ibada a inda manyan bayin Allah suka yi. Ya zama yana daga attaba uku bi asari salihin, neman albarka da gurabun managarta.
Na'am.
Ba kamar yadda waɗansu yanzu suke riyawa cewa duk yin wannan ma ai nau'i ne na shirka. Domin daga sahabbai aka samu ana yin haka. Wannan yana cikin tabarrukun sahabati bi asari nabi sallallahu alaihi wasallam. Neman albarkar sahabbai da gurabun annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe neman albarka da gurabun salihai ba shirka ba ce.
Mhm.
Ba shirka ba ce, inda su wa'annan na zamanin suke faɗa ne aka sa sallallahu alaihi wasallam ya ce ga inda ake sallah, ga gurin da ake sallah, kawai ka je ka sami inda ya dace ka yi, ba sai na zo ba. Ba sai na zo ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya da shi sa a faru da sannu ko zan zo gidan naka ma sallah a wajen da zaka mai da shi ne kai nan ma kai ma zaka rinka yin sallah.
فغدا رسول الله أبو بكر رضي الله عنه
To fagada alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sammako ya taho waje na tare da Abu Sayyidina Abubakar, Allah ta gare shi.
بعد ما اشتد النهار.
Bayan kafin su je wajen sai da rana ta daga.
واستأذن رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je sai nemi izini, ya masa izini ya shigo.
وسلم، فأذنت ولم يجلس
Bai zauna ba da ya shiga gidan.
فقال: أين تريد أن أصلي؟
Sai da ya ce ina kake son in sallah a gidan naka?
Mhm.
فأتيت له
Na nuna masa wajen da nake son in sallah a cikinsa.
هو. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a wajen, ya tsaya a wajen, ya kabbara, da ni da Sayyidina Abubakar da sauran wanda suke wajen muka yi sahu a bayansa.
فكبر وصففنا وراءه فصلى ركعتين ثم سلم
Ya sallah raka'a biyu sannan ya sallama. Wato wannan a cikinsa akwai cewa ashe ana iya yin sallar nafila jama'a.
وسلم.
Ana iya yin sallar nafila jama'a. Wasu malamai suka ce wannan bisa idlaqi, amma kamar a masabar mu aka ce kamar mutum a gidansa ya sallar nafila ko yaushe ma da iyalinsa jama'a ba laifi. Haka nan kuma inda yake ba waje ne da yake mashhuri ko kuma bai riƙe shi al'ada ba, shi ma wannan ba laifi. Amma a mai da haka al'ada shi ne a makarahi a masabar Imamu Malik. A mai da haka wata al'ada kamar ya zama su kullum da azahar sai sun je sun yi jam'in nafila raka'a biyu kafin a yi azahar ɗin, to wannan shi ne karahiya. In ya zama a waje ne inda yake mutane za su ringa gani. Saboda a masabar Imam Malik Yana daga asalansu abin da ake kira saddu zara'i, toshe kafa, kan wani ya ga ana irin wanda ya ɗauka ko wata sallah ce ta farilla ne. Wanda ilimi bai ishe shi ba sai ya ɗauka ai ko sallolin farilla har da wannan a ciki, tunda ga ta ana yin jam'i saboda ita. Saddu zara'i yana daga asalin masabar Imam Malik, masabar da yake ta fi kowace masaba yawan asali.
Mm.
Masabar Imam Malik ta fi kowace masaba yawan asali. To, sun sallama, sannan manzo Allah ya sallama, kuma muka sallama lokacin da ya sallama.
وسلمنا حين سلم. فأبته على حظيرة.
Sai na tsare manzo sallallahu alaihi wa sallam masa wani abinci da na aikata.
Mm.
نعم. فسكتنا.
Fasali a ahadin dari, sai wato shi haziratu gari ne ake dafawa da mai da kitse, shi yasa kamar shigen dambu yake.
Mhm. Mm.
Kamar shigen dambu yake. Na tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to Allah ya dakata ga abin da zan kawo masa, ina son kawo masa wani abinci ya ci.
Mm.
Sai mutanen unguwar suka samu labari
أن رسول الله صلى الله
Mm.
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidana.
عليه وسلم فقال رجال
Sai mutane masu yawa daga cikin su suka ta tahowa.
Mm.
وكثر الرجال في البيت.
Har mutane suka yawaita a gidan.
فقال رجل:
Sai wani mutum ya tashi ya ce, a ina Maliku?
ما فعل مالك؟ لا أراه.
Ban gan shi ya zo ba.
فقال رجل: ذلك منافق
Sai wani mutum a cikin su ya ce, ai Maliku ɗin da kake tambaya baka gan shi ba, daman ai munafiki ne.
لا يحب الله.
Baya son Allah, baya son manzon Allah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ذلك،
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai faɗar maganar nan, kaka sake faɗar maganar nan.
ألا تراه قال لا إله إلا الله
Baka ganin ya ce la ilaha illallah,
Mm.
يستجيب ذلك وجه الله؟
yana neman yardar Allah da wannan faɗar tasa da yake a ce ko wanda yake la ilaha illallah ba ka tara maka ce munafiki ne ko kafiri.
Mhm.
Duk wani abu ya bayyana daga gare shi kai hukunci da abin da ya bayyana, amma ba kawai ka ce mutum yana la ilaha illallah ko kana da awawa ya kafirta ko ya fita daga addini ba, dan bai bi yadda kai kake so ba.
قال:
Sai ya ce Allah da manzansa su suka sani, amma mu
الله ورسوله أعلم، أما نحن فوالله ما نرى وده
ba mu ganin soyayyar Maliku ɗin nan, ba mu ganin hirarsa sai ko tare da munafukai, ko yaushe hirarsa tare da munafukai yake.
ولا حديثه إلا إلى المنافقين.
Mhm.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta naman wanda duk ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi da wuta.
يبتغي بذلك وجه الله.
In ne ya faɗa haka dan neman yardar Allah.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
والكتان بكسر العين
Itbanu ɗin nan da aka faɗa ana faɗarsa da kasarar aini wadda take ba ta da ɗigo, ba gi ba gaini ba.
المهملة وإسكان التاء
Tar kuma da sukuni
المثنى
mai ‘ya'ya biyu daga sama.
وبعدها باء واحدة.
Bayan ta akwai ba mai ɗigo ɗaya, a khaziratu da ha'i mai ɗigo da zaira kuma.
والحظيرة بالخاء الموجبة والزاي هو دقيق يطبخ بالسهم.
Ita gari ce da ake dafawa da mai.
وقوله سار الرجال
Da yake saba rijalu yana faɗar saba ɗin da ca mai ‘ya'ya uku.
بالتاء المثلثة أي جاءوا واجتمعوا.
Ba tare da kutarwa ce yadda ake dafa shi hazira ɗin, nama ne ake yayyankawa ƙanana wanda yake kuma ba mai tauri ba.
Mhm. Mm.
Sai a zuba ruwa mai yawa a kai. Sai ya dahu nama sai kuma a kawo gari a zuba a kai. To shi ake kira haziratu. Amma in ba a sa naman ba ya zama haka aka yi, to asidatu ake kira.
Na'am.
Asidatu ake kiransa da aini da sadi, asidatu in ba wannan nama.
Mm. Na'am. To na'am.
To
Allah ya saka da alheri.
وعن عمر بن الخطاب
an faɗa an karɓo daga wato ba na sabar jalu ai jalu suka zo wa jama'u suka taru.
Mm.
An kuma abin latari an karɓo daga sai da kuma ɗan haɗa Allah dagare shi ya ce
رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسليم.
ya manzala an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗin ala rasulullah, an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisariye da wasu wanda aka kama a wajen yaƙi.
نعم. فإذا امرأة من السليم
Sai ga wata mace daga waɗanda aka kama ɗin sai yawo take, ta kasa zama, ta kasa zama.
يجب السليم
Sai ta ga wani yaro a cikin waɗanda aka kama, tana ganinsa sai ta ɗauke shi, fa an zaƙatu ta ɗan fara shi bi badaniha da cikinta,
أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته.
Mhm.
ta shayar da shi, ta ba shi nono ya sha.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترون هذه المرأة
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna zaton matan nan za ta iya ɗaukan ɗan nan nata ta jefa a wuta?
نارحة؟
Muka ce, a ba yadda take tausaya mata, yadda take tausaya wa ɗan nan nata, yadda hankalinta ya tashi da bata gan shi ba.
قلنا لا.
Ya za a ce ita da kanta ta ɗauke shi ta jefa wuta? Ai ba zai yi ba wallahi.
وقال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
الله أرحم بعباده من هذه ولده.
Allah ya fi jin kan bayinsa, ya fi tausaya wa bayinsa fiye da yadda wannan take jin kan ko take tausaya wa ɗan nan nata.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله قال: قال رسول الله لما خلق الله الخلق
An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da Ubangiji ya halitta halitta, ya rubuta a wata takarda, takardar na wajen sa burbushin al'arshi.
كتب في كتابه وهو عنده فوق العرش: إن رحمتي تغلب
Inna rahmati taglibu ghadabi, hakika rahmata ta rigayi azabata ko ta rinjayi azabata.
وفي رواية غلبت درجي.
A wata ruwaya da sigar mari, ta rinjayi azabata.
وفي رواية سبقت درجي.
A wata ruwaya ta riga azabata, ta rigayi azabata.
متفق
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعنه
An karɓo dai daga gare shi daga Abi Hurairah ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الله الرحمة 100 جزء،
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya rahama yanki 100
وأمسك عنده 99،
ya riƙe yanki 99 a wajensa,
وأنزل في الأرض جزءا واحدا،
ya saukar da yanki ɗaya a ƙas.
ومن ذلك الجزء يتراحم الخلق
Daga wannan yankin guda ɗaya ne halitta suke tausaya wa junansu,
حتى ترفع الدابة رأسها
har ya kai cewa dabba ta ɗaga kofatanta ƙafarta daga ɗanta
عن ولدها خشية أن تصيبه.
don tsoron kar ta samu ɗan.
وفي رواية: إن لله تعالى 100 رحمة،
A wata ruwayar, hakika akwai rahama 100 ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
أنزل منها رحمة واحدة
Ya saukar da rahama guda ɗaya daga cikin ɗarin nan tsakanin aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari.
فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف
Da ita ne suke tausaya wa juna, da ita ne suke jin kan juna. Wato ala waladiha, da wannan rahaman ne dabba ta jeji ke tausaya wa ɗanta.
وأخر الله تعالى 99
Ubangiji ya jinkirta rahama 99
رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة.
da zai ji kan bayansa da ita ranar alkiyama.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
ورواه مسلم أيضا
Muslim ya ruwaito hadisin kuma da riwayar Salman al-Farisi, Allah ya gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من رواية سلمان الفارسي قال: قال رسول إن لله تعالى 100،
akwai rahama 100 ga Allah, akwai rahama ɗaya daga ciki da halitta suke jin kan junansu da ita, akwai 99 Allah ya tanade ta sai ranar alkiyama.
فمنها رحمة يتراحم بها بينهم، وتسع وتسعون وفي رواية: إن الله تعالى السماوات والأرض
A wata ruwayar, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci rahama 100 ranar da ya halicci sammai da ƙasai.
كل رحمة ذات ما بين،
Kowace rahama ta rufe abin da ke tsakanin sama zuwa ƙas.
فجعل منها في الأرض رحمة،
Sai ya sanya guda ɗaya daga cikin ɗarin nan a nan duniya a ƙas. Da wannan ne mahaifiya take tausaya wa ɗanta.
فبها تعطف الوالدة على ولدها، والوحش والطير بعضها على بعض.
Da wannan ne namun jeji da tsuntsaye suke tausaya wa junansu.
فإذا كان يوم القيامة
Idan ranar alkiyama ta zo, sai Ubangiji ya cika da wannan rana, ya cika wancan 99 da wannan guda ɗaya, ya zamo 100 ɗin cikakku.
أكملها الرحمة. وعنه
Yan karɓo daga gare shi Abu Huraira ya taɓa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hakaitowa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يأتي عن ربه تبارك وتعالى
Shi yasa hadisin nan hadisi ne kursi, hadisi ne wanda yake kursi.
قال: أذنب عبد ذنبا،
Yake bawa ya aikata laifi, ya ce ya Ubangiji ka gafarta min laifina.
فقال: اللهم فقال الله تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا،
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bawa na ya aikata laifi, amma ya san cewa yana da Ubangiji, Ubangiji da yake gafarta laifuffuka jami'an gaba ɗaya, wa ya wuce da zan yakan kuma kama bawansa da sababin laifinsa.
فعلم أن له ربا يغفر ويأخذ، ثم عاد
Sannan kuma bawa na ya sa'a ya koma, shi bawan ne ya sake komawa ya yi zunubi.
فأذنب، فقال: أي رب اغفر لي ذنبي.
Ya ce, ya Ubangiji, ka gafarta min laifin nan nawa.
فقال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا، فعلم أن له ربا
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, bawa na ya yi laifi, ya yi zunubi, ya san cewa yana da Ubangiji da yake gafarta zunubai, wanda kuma yake rufe kan laifi.
ويأخذ. ثم عاد
Sannan bawa ya sake komawa ya sake yin laifin, ya ce dai, ya Ubangiji, ka gafarta min laifuka na.
فأذنب، فقال: أي ربي اغفر لي ذنبي. قال تبارك وتعالى: أذنب عبدي ذنبا، فعلم أن له ربا
Tabaraka wa ta'ala ya ce, bawa na ya aikata zunubi, ya san cewa yana da Ubangiji da yake Gafarta zunubai, wanda yake azaba kuma yake riko da sababin zunubi.
ويأخذ قد غفرت لعبدي
Bawa na ya je, na gafarta masa.
فليفعل ما شاء.
Yake aikata ma duk abin da yake so.
Allah.
Yasa ake ɗora mutane kan istighfari. In kana tsayawa da istighfari ai shi kenan sai ka samu wannan matsayin wajen Allah.
Mm. Mhm.
Muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim sun rawaito wannan. Da yake ya tabaraka wa ta'ala fa yaf'al ma sha, bawa na je ya aikata abin da ya so.
وقوله تعالى أي ما دام يفعل
Ai mutum zai zama yana aikata haka.
يذنب ويتوب أغفر له.
Zai laifi amma kuma ya tuba. To ni ko zan gafarta masa in ya tuba.
إن التوبة تعدل.
Domin tuba tana rusa abin da ya gabace ta ne daga laifi.
وعنه قال قال رسول
An karɓo daga Abi Huraira ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse da Ubangiji da numfashi na tabbata ga ikonsa da a ce ba ku yi laifi ba da Ubangiji ya tafi da ku da ya zo da wasu mutane da za su yi laifin su nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta musu.
قال لي نفسي لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بكم فيستغفرون ويغفر لهم.
Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن أبي أيوب
An karɓo daga Abi Ayyub al-Ansari, wato sunansa Zaid ibn Khalid ko Khalid ibn Zaid.
خالد بن زيد خالد بن زيد
Khalid ibn Zaid, Allah ya gare shi.
قال سمعت
Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ba dan cewa ku kuna yin laifi ba da sai Allah ya dace wata halittar da za su yi laifin su nemi gafara, Allah ya gafarta musu.
لولا أنكم تذنبون لخلق الله خلقا فيستغفرون ويغفر لهم.
Mm.
Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله قال كنا قعودا
An karo daga Abi Huraira, Allah ya gare shi. Abu Huraira ya ce mun kasance muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
معنا أبو بكر
Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna tare da mu, Allah ya gare shi, tare da wasu jama'a.
فقام رسول الله
Sai manzon Allah sallallahu ya tashi daga tsakiyar mu.
فأبقى علينا فأتينا
Ya yi jinkiri bai dawo ba. Muka ji tsoron kan wani abu ya same shi nuna na koma bayan dawowarsa gare mu.
فبعد نعم ففزعنا
Muka ina muka tsorata,
وقدرنا وقلنا
muka tsorata, muka ce muka kuma muka tashi,
فقمنا فكنت أول من
muka tashi. Na kasance ni da farko wanda ya ji tsoron haka.
نعم فخرجت
Na fito in ji Abu Huraira ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
حتى أتيت حائطا للأنصار
Ta je wata gona ta mutanen Madina.
وذكر الحديث
Ya ambaci hadisin da tsawonsa.
إلى قوله فقال رسول الله صلى الله عليه
Ya ke zuwa faɗinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ka tafi, wanda duk ka gani bayan wannan gonar ya shaida cewa ba wanda ake bauta sai Allah, ya sakankance da ita, a zuciyarsa ta sakankance da haka, to kai masa albishir da aljanna.
وسلم اذهب فمن لقيت وراء يشهد أن لا مستجيب فبشره
Mm.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaito hadisin.
وعن عبد الله بن رضي الله أن النبي
An kawo daga Allah bin al-Asi, Allah ya gare su. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato hikaya daga Annabi Ibrahim
قرأ قول الله ثم
Mm.
Halilur Rahman ala nabiyina wa alaihi afdalu salatu wa atammu taslim.
Mm.
رب إنهم
Rabbi inna azalla kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Ubangiji, hakika gumakan nan sun bata da yawa daga mutane, mutane da yawa sun bata da sababin bautar gumaka. Shi yasa wanda da ya bi ni to nawa ne, wanda ko bai bi ni ba to na san Ubangiji kai mai gafara ne mai jin kai.
وقول عيسى
Da kuma faɗin Annabi Isa sallallahu ala nabiyina wa alaihi wa sallam.
إن تعذبهم
In ta azabun fa inna ibadu wa anta kafir lahum innaka antal azizul Hakim. Ya Ubangiji, in kai musu azaba ba wanda ya sai ce ne domin bayan ka ne. In kuma ka gafarta musu to ai daman ya Ubangiji kai ne mabuwayi da ni, da abin da kai ka buwaye, da abin da kai akwai gwaninta a ciki.
فرفع يديه
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa.
وقال اللهم
Ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka a cikin lamarin al'ummata, ina roƙonka cikin lamarin al'ummata.
Mm. Mm.
Manzo Allah ya kuka.
فقال الله
Sai Ubangiji azza wa jalla ya ce ya Jibrilu,
اذهب إلى محمد
Mhm.
ka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi ka sani, Allah shi ya san me yake ciki.
وربك أعلم فسله ما يبكي.
Ka je ka tambaye shi me yasa shi kuka.
Mhm.
فأتاه جبريل
Malaika Jibril ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labari da abin da ya faɗa.
فأخبره ما قال وهو أعلم.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fi sani.
قال الله تعالى يا جبريل
Sai Ubangiji, sai Jibril ya koma wajen Ubangiji ya faɗa masa.
Mhm.
اذهب
Sai Ubangiji ya ce da shi ya Jibril, Ila Muhammad kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce
إنا سنرضيك
fi ummatika ya Rasulullah, hakika mun sai mun yadda da kai a cikin al'ummarka. Duk yadda kake so haka za a yi ma game da al'ummarka.
ولا
Wala da su ba za mu bata ma ba, ba za mu bata ma ba.
Mhm.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Alhamdulillah, shiralana ma'ashara islam inna lana min al-inayati hablan ghayra munfasil.
Mhm. Mhm.
Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim.
وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه
An karɓo daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya gare shi.
قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حماره،
Yace ya na kasance abin kuntutawar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani jaki, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jaki ya dora ni daga bayansa akan wannan jaki.
فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده
Sai manzon Allah ya ce, ya Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah akan bayansa?
وما حق العباد على الله؟
Ka san kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Wato wanda da aka ce haƙƙin bayi kan Allah ta faru da min Allah. Dan baiwa daga Allah, amma in ba haka ba a haƙiƙa ba wani abu wanda yake yawon yaba akan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wato mu'tazilawa da yake sun bauɗe daga tsarin Ahlus sunnati, su ne suka tafi akan cewa a ai akwai abin da ke zama wajibi akan Allah. Wa qawluhum inna salaha wajibu alayhi ma alayhi wajibu. Ala yarau ila qul atala wa shira'u fa hadha al-hala. Ma alayhi wajibu, ba wani abu wanda yake wajibi akan Ubangiji sai da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya alkawari ya cika alkawarin sa, wannan lalle cika alkawari na Ubangiji wannan lalle ne.
الله ورسوله أعلم.
Sayyidina Mu'adh ya ce sai na ce Allah da manzansa su suka sani.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
فإن حق الله على العباد
aikin Allah a kan bayansa shine su tsaya su bauta masa, su tsaya su bauta masa.
ولا يشركوا به شيئا،
Kar su tare da wani abu da shi.
وحق العباد على الله
Hakkin bayi kuwa akan Allah
ألا يعذب من لا يشرك به شيئا.
shi ne cewa Ubangiji ba zai azaba ba ga wanda bai tare da wani abu da shi ba.
فقلت: يا رسول الله،
Wato da aka shigar da waɗansu ko da za a shigar da waɗansu daga masu zunubi na mummunai a cikin wuta, to wannan ba wai azaba ba ce, a'a daidaitawa ne, daidaitawa ne don a tsarkake su. Idan Allah ya shigar da bawansa mummuni wuta, to wannan dan a tsarkake shi, don ya zama ya cancanci shiga mazaunin zaɓaɓɓun bayan aljanna. Wa qultu, nace ya Rasulullahi,
أفلا أبشر الناس؟
da bara in je wa mutane albishir, in je wa mutane albishir.
قال: لا.
Sai da Allah ya ce la kar ka ce za ka faɗa musu.
قال: لا تبشرهم فيتكلوا.
Dogara bisa zarar cewa ba sa tare da wani abu da Allah. Ashe wannan kenan a abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da shi. In ya ga cewa faɗarsa ga kowa ba maslaha a ciki, ya kan faɗar ga kowa. Shi yasa masu cewa irin wannan dan an bayyana wani abu daga cikinsa a baya, wai kamar an dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam ga koyi aike, to su ne ba su tsaya sun so ta duba ba. Nan da wani abu a yanzu maganar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'azu, Allah ne ya aiko shi da ita ko ba Allah ne ba? Allah ne ya aiko shi da ita. Amma da ya faɗa wa Mu'azu, Mu'azu yake zai faɗa wa sauran jama'a, manzon Allah yake kar ka faɗa musu, ba maslaha a cikin faɗa musu. Ashe kenan isar da kome yana bi dangane da maslaha. A cikin abin Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam akwai abin da aka ce lalle ya bayyana wa mutane a kowane hali kuwa. Amma akwai abin da yake aka bari gare shi ya bayyana dangane da duban maslaha. In ya ga maslaha ya ta hukunta cewa ya dace a bayyana, ya bayyana. In kuma maslaha bata hukunta cewa ya dace a bayyana din ba, to ya bar bayyana wa. In ya ga akwai maslaha cikin ya bayyana ga wasu, ya bar bayyana ga wasu, sai ya bayyana din ga wasu. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim duk sun ruwaito shi.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما.
An kawo daga Bara ibn Azib, Allah ya gare su, shi yasa wato wata ayar ta ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata ko risalati a wata qira'a, wato amin ce ta zo da umumi amma ce, amma kuma an yi tasirin ta da wasu dalilai.
Akwai dalilai da yawa da suka yi ta hasisin ta. Ka ɗauka cewa ai duk abin da aka aiko a nan sallallahu alaihi wasallam dole sai ya bayyana ga mutane, ba haka ba. Mai wanda fahimtar shi ne bai san dalilin ba. So wani ba ina abi dan kamar da wani abi ne radiyallahu anhu ma Allah ya gare su da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: المسلم إذا قيل في القبر
musulmi idan aka tambaye shi a kabari
يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
yana shaidawa cewa ba wanda ya cancanci a bauta ba sai Allah, cewa kuma annabi manzon Allah ne.
كذلك قوله تعالى.
Wato akwai saɓani tsakanin malamai. Ita tambayar kabari ta keɓanta da wanda yake musulmi ko wanda yake da awar musulunci, ko ta gama har kafiri ma za a tambaye shi. Wasu malaman suka ce ai tambayar kabari duk wanda ya mutu, duk wanda ya mutu ko kafiri ne sai an masa tambayar kabari. Wasu suka ce a tambayar kabari ga wanda yake musulmi ko wanda yake da awar musulunci kamar munafiki. Idan shi wannan munafiki akwai ijma'i saboda nassin hadisi wa amma munafiqu fa yaqulu la adri. Amma su mafiyar malamai da sun ce har shi ma kafirin ne za a yi masa tambaya. To shi musulmi in an tambaye shi a kabari zai ce da cewa ba wanda ya cancanta bauta masa sai Allah, cewa kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne.
كذلك قوله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي
Wannan shi ne fassara faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani. Wa fil akhirati, Ubangiji yana tabbatar da wa'inda suke mummune da magana wadda take tabbatacciya tun a nan rayuwar duniya, sun rayu bisa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, haka nan kuma a lahira lokacin da suka shiga kabarin su idan masu tambaya sun zo wannan amsa ce za su ba su.
وعن أنس رضي الله عنه متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi.
وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الكافر إذا عمل حسنة
An karɓo daga Anas bin Malik Allah ya kare shi. Ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce hakika kafiri idan ya aikata aiki wanda yake kyakkyawa a aikin bi wanda ba ta tawakkufi bisa niyya, kamar yan dabawa ko ya sadaka ko ya ci da mabukaci, amma aikin manta wanda take buƙatar niyya ta wannan gaba ɗaya ba za a karɓa ba, ba kuma za ta amfane shi ko a nan duniya ballanta na a lahira, kamar yi azumi ko ya sallah ko ya wata ibada ne, inda ibada tana buƙata zuwa niyya, to wannan gaba ɗaya ba za ta inganta ba. Amma kamar ci da miskini wannan bai buƙata zuwa ga niyya, ko kai musulmi ne ka ɗauka ka ba miskini ko da ba niyya Allah zai karɓa kuma za ka ga sakamako. Haka nan ma kafiri to in ya bayar din shi ma zai ga sakamako a nan duniya, za a ci da shi a ciyarwa a nan duniya, wato za a ba shi wani arziki na nan duniya.
وأما المؤمن فإن الله تعالى
Amma wanda yake mummuni, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana masa tanadin kyawawan ayyukansa sai a lahira zai ga sakamakon.
في الآخرة ويرسله رزقا في الدنيا
Duk duniya, Ubangiji yana ba shi arziki a nan duniya bisa binsa, bisa aikin binsa.
على ذاته. وفي رواية: إن الله لا يظلم مؤمنا حسنة
A wata ruwaya, Ubangiji baya zalunta mummuni ko da hasana ɗaya.
ويجازي في الدنيا
Za a yi masa sakayya kyakkyawa tun a nan duniya, ta iya ga sakamakon tun a fara ganin sakamakon tun a nan duniya.
ويجازي في الآخرة.
Za a yi masa sakamako kuma a kanta a lahira, a nan duniya za a bashi da sababinta. In an bashi din ba wai ladan da aka bashi ba. Ladan naka sai lahira, ladan aiki sai lahira, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati. To amma da yake kafiri
وأما الكافر فيدعم الحسنات ما عمل لله تعالى في الدنيا
ana ci da shi, ana azurta shi da kyawawan ayyukan da ya dan abin da ya aikata da ita dan Allah tun a nan duniya.
حتى إذا أسرى إلى الآخرة
Amma lokacin da ya sadu da lahira ba shi da wani kyakkyawan aiki da za a yi masa sakayya kyakkyawa a kai.
لم يكن له حسنة بها. رواه مسلم.
Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.
عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس
An taɓa da Jabir ibn Abdullahi Allah ya gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda za a kwatanta sallolin nan guda biyar da aka faranta akan dukkan musulmi a cikin yini da dare jarin gamirin kamar korama ce wadda take gudana mai yawan ruwa kuwa, algamru wato ruwa mai yawa, algamru ma'un gazura alama bi ahadikum a ƙofar ɗayan ku da yake wanka daga gare shi a kowace Rana har sau biyar.
كمثل نهر يغتسل منه كل يوم
Kullum zai wanka da wannan ƙorama har sau biyar. Yanzu wannan zai rage wani abu daga daudarsa? Ai ba abin da zai rage daga daudarsa.
الغير والكثير.
Gamru ɗin mai yawa, ma'ana gamru mai yawa. Da kisra kuwa gimru gaba, gumru kuma wawa. Gimru wa wal gimru hikidu sutura.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ya to Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce wannan fa ya kamata a tsaya a gane dan wanka jika-jika ko mutum sau nawa zai yi, ai ba zai tsaftace shi ba. Wankan da yake tsaftace bawa wankan da ya sa sabulu ya dirje jikinsa. To shi ne in ya zama ya kai ma har zai sau biyar a yi, ai zaman zai tsaftace shi. Amma idan ya zama wankan jika-jika ne fa, ya shiga ruwa kawai ya fito fatar fatar, ya fito wata dauɗa ce za ta fita a jikinsa. Yake shi yasa a gane sallar nan ba sai an tsaya an yi ta sosai. Ba wai kawai mutum sallah ka ta da ita ka yi ta yadda ka ga dama ba, ka yi ta kamar hoton jan zakara. Ba wannan ake nufi ba. A'a, sallar da ka tsaya ka yi ta sosai. Ka cika rukunanta, ka cika sunnoninta, ka cika ladubbanta tare da kula da dukkan sharuɗanta. To ita irin wannan ita ce wanda za ta tsarkake ka. Ita ce za ta tsarkake ka. Yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke faɗa wa in salata darafayin nahari wa zulfan min al-layli inna al-hasanati yuzhibna sayyi'at za ta zikra da zakirin. To wani na Abbas aka faɗa ran Abbas Allah ya dagare su ya ce na ji Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum musulmi da ya mutu
رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم فيقوم على جنازته 40 رجلا
a samu mutum 40 sun masa sallah sun kula da gawarsa.
لا يشركون بالله شيئا
Da yake dukkanin su mummune ne ba su tare da wani abu da Allah ba.
إلا شفعهم الله.
Sai ko Ubangiji ya karɓi cetonsu fihi a cikinsa, sai Allah ya karɓi cetonsu a cikinsa.
رواه
Muslim ya rawaito wannan hadisin da kuma ƙarin lada. Yasa a kula da wannan hadisin, to da yawa wani sai ya je sallar janaza wa amma ya zauna. Ana sallar shi wai bai san yin sallar ba. Wanda ya zo don girmamawan kamar ya tauye masa. Ya tauye masa don ya tashi ya masa sallar sai ya fi ƙarin samun ceto wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasu malaman ma sun tafi akan cewa ai duk wanda ya fara a cikin abu wanda yake sunna kifaya, samun ko farilla kifaya, farko kifaya, wanda zancen da ya fi ƙarfi shine cewa sallar janaza farko kifaya ce. To wanda duk ya haɗa cikin farko kifaya wajibi ya kai har ƙarshe. A cikin mutum ya je ba shi da wani hanzari ya gana ba zai yi ba. Ba shi da wani hanzari ya ce ba zai yi ba. Addu'a da ake wa mamaci a cikin sallar janaza ko da Allahumma ghafir lahu warhamhu ka faɗa ta isa. Duk wanda ake faɗa an so ne. Ba sai lalle ka kawo ta ba. Ko da cewa sai Allahumma ghafir lahu warhamhu ta wadatar. Wayannan da ake faɗa da su Abu Hurairah da sauran wanda ake faɗa an fi son su ne. Amma ba cewa aka yi sai su ne kawai suka inganta ba. Yadda Imam Jalaluddin Suyuti yake faɗa a kan Sati wa bishuru'i fil asayhi yalzamu wa mithluhu sunnatuha tankasibu. Idan mutum ya haɗa cikin farko kifaya ya zama wajibi a kansa kuma ya kai har ƙarshensa, ba ya fara ya bari ba, ba ya fara ya bari ba. To, wani ibn Mas'ud an tambaye da Ibn Mas'ud Allah ya gare ya kala ya ce kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kunna ma Rasulullah mutum ji tare da Allah sallallahu alaihi wasallama fi kubati a cikin wata ƙofa a cikin wata rumfa.
رضي الله أن رجلا قال رسول الله
Mu 40 kamar mu 40 mun kusan kaiwa kamar mutum 40. Kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
ما ترون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟
yanzu idan aka ce da ku in an kasa ɗan aljanna gida huɗu to kashi ɗaya duk ku ne, haka ɗin zai sa ku yi murna?
قلنا نعم.
Suka ce ƙwarai ku za mu murna. A ce an kasa yin aljanna fa gida huɗu amma kashi ɗaya duk mu ne, an yanzu ana ne murna.
قال: ما ترون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟
Sai manzon Allah ya ce yanzu idan da ake za a kasa ɗan aljanna a ce gida ɗaya kashi ɗaya duk ku ne, haka ɗin zai sa ku yi murna?
قلنا نعم.
Sai muka ce ƙwarai ku za mu murna.
قال:
Yanzu Allah ya sake cewa
والذي نفس محمد بيده
na rantse da Ubangijin da numfashina ya tabbata nan ga ikonsa.
إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة.
Ni ina sa
أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة.
Cewa ita aljanna ba wanda zai shige ta sai rai musulma. Ba kafiri Allah ya haramta aljanna gare shi, aljanna da ni'imar aljanna duk sun fi ƙarfin kafiri. Inna Allah harrama kuma ala kafirina. Yana nufin al'ummar sa gaba ɗaya.
وما أنتم
Ku ba ku zama ba dangane da in an ku kwatanta yawan ku da waɗanda suke mushrikai
إلا كالشعرة البيضاء
sai ko kamar gashi fari aswadi a cikin fatar wato sa wanda yake baki.
في جلد الثور الأسود أو كالشعرة السوداء
Ko kamar gashi wanda take baka a fatar sa wanda yake ja, mai jan launi, mai jan gashi.
في جلد الثور متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم القيامة
An samu daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ta gare shi. Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rana alkiyama ta zo,
دفع الله إلى كل مسلم يهوديا
Allah ya kan ba da Bayahude ɗaya zuwa kowane musulmi ko Banasare ɗaya, a ce da musulmin wannan Bayahude wanda ya mutu.
أو نصرانيا فيقول: هذا بصاحبك.